Aminci Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Sarkin Kano Muhammad Sanusi na biyu ya buƙaci shugabanni su mayar da hankali kan aiwatar da ayyuka maimakon yawan sanarwar za su yi aiki. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Sarkin Kano Muhammad Sanusi na biyu ya buƙaci shugabannin Arewa maso yamma da ma Najeriya baki ɗaya da su daina maye gurbin aiki da yawan sanarwa za a yi aiki. Mai martaban ya bayyana cewa lokaci yayi da za a fuskanci matsalolin talauci, jahilci da rashin ingantaccen tsarin kiwon lafiya da suka addabi yankin a kuma yi maganin su. Jaridan Vanguard ta wallafa cewa Sarki Muhammad Sanusi na biyu ya bayyana hakan ne a wani babban taron tattaunawa kan manufofi da aka gudanar a Kano a ranar Laraba 10 ga watan Yuni na 2026 a jihar Kano. Jaridan Daily Post ta kawo labarin cewa Sarki Muhammad Sanusi na biyu ya jaddada buƙatar ɗaukar matakai da za su haifar da sauyi mai ma'ana a rayuwar al'umma. Sarkin ya ce duk da shekaru da aka kwashe ana aiwatar da shirye-shirye da tsare-tsare daban-daban, har yanzu alamomi da dama a yankin suna fama da matsanancin talauci. Ya kara da cewa har yanzu mutanen arewa maso yamma na fama ƙarancin damar samun ingantaccen ilimi da kuma rashin wadatattun ayyukan kiwon lafiya. Ya kara da cewa ci gaba ba zai samu yadda ya kamata ba muddin shugabanni sun kaucewa tunkarar hakikanin matsaloli da ke gabansu ko kuma suna aiwatar da matakai da suka dace. Khalifa Sanusi na biyu ya yi gargaɗin cewa al'adar yawan alkawura ba tare da sakamako a ƙasa ba na ci gaba da kawo cikas ga ci gaban yankin. Ya bayyana cewa wajibi ne shugabanni su tabbatar da cewa manufofi da shirye-shiryen gwamnati suna inganta rayuwar jama'a kai tsaye maimakon kasancewa a takarda. Sarkin ya kuma jaddada cewa magance talauci da gibi da ke tsakanin masu hali da talaka na buƙatar shugabanci na gaskiya tare da ci gaba da zuba jari a muhimman fannoni kamar ilimi da lafiya. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura.